الرحيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da tambayar mushrikai, ya yi musu tambaya shidda. Mun yi wata ɗaya a karatun da ya gabata cewa Allahu khairun amma yushriku. Shin Allah ya fi ko ko abin da suka haɗawa da shi na gumaka shi ne ya fi? To sai ci gaba da tambaya ta biyu. Amman khalaqa samawati wal arda, ko ko wannan da ya talici sammai da ƙasa, wa anzala lakum, kuma ya saukan muku da ma'an ruwa minas sama'i daga sama, fa ambata, ya tsirar da, sai ce fa ambatana. Ya yi wani abu da malaman balaga ke ce ma iltifati. Ana magana akan gaiba, kamar ana ba da labari akan shi Allah, sai ya komo shi ke magana. An ce wannan da ya talici sammai da ƙasa ya sauka muku ruwa daga sama, sai ya karɓe magana ce fa ambatana, kuma muka tsirar da hada'iqa, gonaki, bihi da shi ruwan. Shin shi ya fi, shi ya cancanci bauta? Waɗannan ayoyi na daga dalili ga wahadaniya da kaɗaituwarsa. Fihi iltifatun min al-ghaiba ila takallum. Dan iltifati biyu aka yi. An dai waiwaya daga gaiba kamar yana fake ana ba da labari a kansa, sai ya zo ya ciki takallumi. Sannan akwai iltifati daga mufradi zuwa jam'i. Don da lafzin na mufradi ne. Halakna can ba halakna ba. Anzala ba anzalna ba. Amma wurin ambata sai kuma ambatna. Muka tsirar da hada'iqa gonaki. Bihi da saukar ruwa. Shine gona wadda aka kewaye ita a hadika. Zata bahaja, ma'abuta ban shawa. Ga itace nan, ga cire nan, ga shibka. Da an ce itace kayan marmari, in mun ce shibka abin da aka ci. To sun yi lulluɓe, sun yi kyawu. Ma kana lakum, wanda bai yiwuwa gare ku, dukkan ku talikai, da masu bautar da waɗanda aka bauta, ba wanda ya kan yiwa an tumbitu, ya zan kuna iya tsirar da shajarha itacen. Ba wanda ka iya hidda ko ƙwarar haki guda daga cikin ƙasa. Sai dai in ya hito ka gyara ko ka nome ko ka sa taki ko ka yi wasu dabaru don ka ga ya girma. Amma ba ka da dabara ta hidda shi. Da adami kudratikum, saboda rashin ikon ku alaihi akai, ba ku da iko akan haka. A ilahun ma'allah. Akwai abin bauta tare da Allah wanda ka yi wanga aiki? Ashe tunda ba wanda ka yi wanga aiki, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah.
A ilahun ma'allah. Ya aka kawo wannan kira'a, ko da cikin rai na sai mutum ya ce la ilaha illallah. Akwai abin bauta bancin Allah? Ba abin bauta kuma. Bi tahqiqil hamza, ko tabbatar da hamza biyu ta a ilahun. Ga hamza biyu nan, guda sama guda ƙasa. A ilahun, akwai abin bauta ma Allah tare da Allah? Wa tashilin saniya, ko kuma a si tashilin ta biyu din. A ilahun ma Allah, a ilahun. Zan kamar ya ai tashilin tun da kisra gare ta. Wa idkhali alif bainahuma, ko kuma da sa alif tsakanin su. A ilahun ma Allah. Alal wajhaini, kuma alif ɗin ana sa shi bisa ga fuskar. A ilahun ko a ilahun, da tashilin ma ana iya sa. Fi mawadi'ihi sab'a, a wuraren da zai zo, wuri bakwai ne. Akwai wani abin bauta tare da Allah a anahu da ya taimaka mai ala zalika ga yin waɗannan abubuwa? Akwai wanda kama mai wajen gina sama, wajen talita ƙasa ba, wajen saukar da ruwa, wajen hidda tsire ba? Ai laisa ma'ahu ilahu. Idan ba wani abin bauta tare da shi. Bal, bari wannan magana ta su. Hum qaumun ya'dilun. Su dai mutane ne da ke karkacewa. Akwai adala anhu, in ya karkace ga. Ay yushrikuna billahi gairahu, suke haɗa wani Allah tare da shi. Ko kuma ya'diluna, da ke daidaita wani Allah da Allah. Sai za adalu na adalci na daidaita. Ay yasuwuna, suna daidaita Allah da waninsa, au ko kuma ya'diluna, suna karkacewa an tauhidihi, daga ɗayan tashi, ila ishraki, zuwa ga haɗa wani bihi da shi. Amman ja'ala. Babu wani ba tare suke ba. Tambaya shi guda ko ce zaman kanta.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-arda qarara, ko ko wanda ya sanya ƙasa ta zama tabbatatta, ba ta motsi, ba ta girgiza, ba ta faɗawa. La tamidu, ba ta karkata bi ahliha, ga mutanenta. Kamar yadda sauran abubuwa in sun kai nauyi sai ka ga wani wuri na yin haka. In lodi yawa mota yawa. To har yau duk talikan da aka yi duniya ƙasa ba ta nuna nauyin ya isa ba. Ko ta ɗan jaye wani don jama'a sun yawa can. Wa ja'ala khilalaha anhara, kuma ya sanya ƙoramu tsatsakinta. Ya yanka wasu wurare da ruwa ga gudu. Lura da cewa mutanen da an bisa ƙasar suna buƙatar ruwa, kuma ita ma ƙasar tana buƙatar ruwa don rayuwarta. Wa ja'ala laha rawasiya, kuma ya sanya mata fallallan duwatsu su zama ɗauri ga ƙasar. Ba wai don bai iya tsaye da ita sai da ɗauri ba, don sama ta yi haɗari amma ba ta da ginshiƙi. A'a, mutanen dai da a cikin ƙasa suna amfani da duwatsun kamar yadda suna amfani da ruwa. Sannan kuma duwatsun nan a koya ma mutanen da a cikin ƙasa gini, cewa in za a gini akwai buƙatar a jefa filoli. Ba a gina ɗaya tsaye haka, ba ta da ƙwari. Sai a ga ko ta ci ƙarfe ko ta faɗi. Amma an kai ɗan yi nisa a jefa fila, an ɗan tafi a jefa wata fila. Haka duwatsu rawasiya suke a ƙasa. Jibalan, falallan duwatsu, asbata bihal arda, da ya tabbatar da ƙasa da su. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, kuma ya sanya wani shamaki tsakanin gulabe biyu. Ka ji wata kudura kuma ta Allah, wadda ta gwada cika ikonsa. Ƙasa guda ga gulabe biyu, waɗanda ruwa daɗi gare su, waɗanda ruwa ba su. Ko kana da rijiya, maƙwabcinka na da rijiya, Amma rijiyar gidan maƙwabcinka ta fi ruwan naka daɗi. Ga su wuri guda, ga ƙasa guda. To dole akwai wata ƙudura ta Allah da ta tare su ba su game. Da sai ku zan duk ɗai. Bainal azbi wal milh, tsakanin mai daɗi da mai zartsi. Babu wannan alif, bayan nan azabu na bainal azbi wal milh. Wannan alif da a bayan sadu babu shi. Don kai ya zan azabu. La yahtalitu ahaduhuma, ɗayan su bai garwayewa bil akhari da ɗaya. A ilahun, akwai wani abin bauta ma Allah tare da Allah da ka yin haka? Bal, bari wannan magana ta cewa wai akwai wani abin bauta tare da Allah. Ina, aksaruhum, mafi yawan ne su mutane, la ya'lamuna, ba su san tauhidahu, ɗayantuwar Allah. Mafi yawan mutane ba su san Allah ba, shi yasa suke haɗa shi da wani. Da sun san Allah da irin ƙudurarsa da ikonsa, da ba su haɗa shi da wani shi. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Am man yujibul mudarra idza da'ahu. Ko ko wane ne wanda ka iya karɓa ma matsacce, almakaruba, wanda a cikin baƙin ciki, allazi massahu durr, wanda cuta ta shafa. Mutum yana cikin bala'i, ya kira Allah, kuma sai Allah shi kuranye masa. Wa ka iya haka? Sai Allah. Wa yakshifu su'a, ya kuranye mummunan abu. Talaka ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, sai haka Allah ya wadata shi. Ko kuma yana da ciwo, ya ta roƙon Allah, sai Allah ya kuranye. Ko yana cikin wani baƙin ciki, Allah ya kuranye masa. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan ya sanya ku mamaya cikin ƙasa. Waɗanda su wuce, waɗanda su tsaya matsayinsu, waɗanda su wuce, waɗanda su tsaya matsayinsu. Ka tashi kana yaro, ka iske tsofaffi, sai su gushe duk, a ce yanzu tsofaffi sun ƙare. To a lokacin da tsofaffi suka ƙare, ku yaran ku ko kun koma tsofaffi, sai ku haihi ɗiya. Suna girma kuna tsufa, suna girma kuna tsufa, kuna wucewa su ma sai su koma tsofaffi suna. Wa ka iya wanga tsari? Sai Allah. Al-idafa na raɓa wadda an kai khulafa al-ardi da ma'anar fi shike, wato khulafa a fil ardi, mamaya a cikin ƙasa. Ai ya khalifu kullu qarnin al-qarna allazi qablahu. Kowane tsara suna maye matsaran da sun ka gabace su. Sanctuary wanga bayan wanga. A ilahun, akwai wani abin bauta ma Allah tare da Allah da yin haka? Qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne ku kuke tuna haka. Ai tatta'izuna, kaɗan ne kuke wa'aztuwa. Bil fawqaniyya wat tahtaniya. Ana karantawa da ta mai ɗiya biyu sama, tazakkaruna, kuma ana yi yazakkaruna da ya. Wa fihi idgamu ta'i fi zal, amma ciki akwai shigar da ta cikin zal, don asalinsa qalilan ma tatazakkaru. Tunda tazakkara dama yana da ta tun ga mali ne. Yanzu ga ta'ul mulara'a ko ya'ul mulara'a in an karanta da qalilan ma yatazakkaru. Kama ce yazakkaruna, to ta'un kenan na cikin zal. Wa ma, ita ko ma ɗin za'idatun, ƙari ce li taqlilil qalil, don ta ƙara karanta kaɗan. Ce ƙalilan kaɗan ma ƙwarai, ko kaɗan ne ƙwarai. Tazakkaruna kuke tuna. Aw masdariyatun, ko kuma ɗin tana ɗaukar ta masdari ce. Qalilan ma tazakkarun. Abinda kuke na tunani kaɗan ne. Ai tazakkurukum qalilun jiddan. Tunawa ku kaɗan ne ƙwarai. Ko ƴan kaɗan ne ku suke tunawa. Ko ko tunawa ku ta karamta. Na ake masdari ce. Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Am man yahdikum, ko kuwa wane ne yake shiryar da ku, yurshidukum ila maqasidikum, yake shiryar da ku zuwa ga manufofinku, fi zulumatil barri wal bahr, a cikin duhu na tudu da ruwa. A yayin da kuka shiga jirgin ruwa, kun tasamma wata ƙasa, wa yake shiryar da ku ya kai ku wannan ƙasa? Sai Allah. Sadda kun ka shiga ruwa fa, akwai wasu ƙwari nan suna kallon sun samu abinci. Allah na ke tserar da ku ya kai ku zuwa ga manufa. Waɗannan ruwan ma da kuka faɗa masu hallaka ku ne. Ko diro an ka jefa ka in babu taskhiri na Allah, ai sai ka nutse. To ka faɗa teku ko ruwa, kuma Allah ya kai ka ganga. Ba jiragen nan na haka tserar da ku ba, don sun sha karewa, sun sha nutsewa sadda Allah ka so. To ashe kenan shi na ka tserar da ku sadda shi ke so ku tsira. Don wanda yake son halakawa ai ba su tsira ba. Haka tudu. Don ka tashi cikin ranka za ka kaddara za ka na makaranta, ko za ka na kasuwa, ko za ka ofis wurin aiki, ko za ka gona. To iyaka kai manuha ce a taka, ta ce a can kaka nuhin tahiya. Gaɓɓai da ke tahiya wa ke motsar da su, wa ke zaburar da su? In ka mance wanda ya talita su, to shi ne kuma ke motsar da su suna tahiyar da kai. Ai ba injin gare ka ba. Mota ba injin gare ta? To kai injin gare ka na motsar da ƙafafu? Alba'isu huwa Allah. Mai zaburar da su ya motsar da su shine Allah. Kai ka kaddara inda za ka, shi kuma Allah ya motsar da su su tai sai su kai ka zuwa ga manufa. Bin nujumi lailan wa bi alamatil ardi nahara. Kuma kuna amfani da hasken taurari ne a cikin dare. Inda an bar daren duk, ko ina ba ku iya gani. Don ko da rana Allah ka son shahe haske, ba ka ganin tafin hannunka yana tsayawa. Ai an shahe. Da kusufi da kusufi. Ana shahe rana, ana shahe wata, gari duniya ta yi ɗif, ba a ganin komai. To Allah ne ke yada muku ta hanyar tamari inda dare ne. Wa bi alamatil ardi, kuma kuna amfani da alamomin ƙasa naharan da rana. A ce in kai kana cimma gulbi kaza ko za ka cimma wani duci kaza ka yi yamma gare. Da wannan alamomin kuka kai inda kuke ne. Dai aka tashi kai ma baka san inda za ka ba. To ya ka zo wuri kaza ka tambaya. In ka zo ka tambaya sai a ce to in ka tafi kana cimma wani kogi nan, in ka ƙetare shi za ka cimma wani duci, to dama ga ducin nan ko hauni gare. To wannan alamomi na da Allah ya aza, kamar indication na da aka yi. Da ko hanyoyi suna da wannan alama, ce ka ci kilomita kaza, ko wanda bai san gari ba sai ya yi amfani da wannan alama. Tsakaninka da wuri kaza saura kilomita. Ko in akwai gangare a sa wata alama cewa slow down. In akwai wurin ƙetara a nuna ɗan yara an riƙo hannu ne cewa wurin sai ka rage. To alama ta kenan. Su kuma duk na ga yanzu kamar babu su. Bugewa aka yi a ɗauke a yi kayan nauyi. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Wa ke aiko iska? Iskan nan yana mai muku bushara kamin tahowar jinƙansa. Jinƙansa nan ruwan sama. Kafin hadari ya zo da ruwa sai an fara sako iska, ya nemi muku albishir cewa to ga fa ruwa nan tahe. Mai gyara 'yan kaya ne shi gyara, wanda ka rufe wani wuri da wanda ka buɗe makwarara shi gyara kafin ruwa su. A ilahun, akwai wani abin bauta ma Allah tare da Allah daga wanga aiki? Kai, ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya wuce abin da suka haɗa. Ya ɗaukaka daga a ce yana da wani shariki.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Am man yabda'ul khalqa summa yu'idu.
Wa ke fara talitta babu ta, kuma bayan ta ƙare ta mutu ya mai da ita? Sai Allah. Ashe la ilaha illa, ba abin bauta sai shi, tunda babu wanda ka ayyukan ga. Wa ke fara talitta fil arhami, cikin mahaifa, min nutfatin, daga mani, digon mani, ya mai da shi jini, ya mai sai kashi, ya rufe shi da tsoka, ya busa mai rai. Kwanan nan 120, 40 mani, 40 jini, 40 tsoka, sannan a busa mai rai. Kwana 120 ciki kai sannan ya zama mai rai. Da ya kai 120, to yanzu yana mace. An talitta shi ya koma talitta, sai dai ɗan cino na sauran watannin na reno na yana yayi girman da ya iya zama duniya. Don in ya hito kamin waɗannan bai iya zama duniya, sai cikin kwalba. Ana iya sa shi kwalba shi da wannan, an samu wannan kimiyya. Amma dai sai ya ishe su sannan ya ka iya ɗaukar iskar. To wa ke fara wannan talitta cikin mahaifa, kuma in ta zo duniya ta ƙare, summa yu'iduhu, ya sake mai da shi ba'dal mauti, bayan mutuwa? In lam ta'tarifu bil i'adat, ko da yake dai su waɗanda aka magana da su ba su yi ikirari sun ka yarda da ana tashi ba. Amma duk da haka an kai musu maganar maisuwa, liqiyamil barahin alaiha, don dalilai da hujjoji da sun ka tsayo akan ana tada mutane. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke arzita ku daga sama, bil madari, da sabkar da ruwa? Duk mutanen duniya suna iya jidda tab guda da sama? Ba su da wannan dabara, sai dai su roƙi Allah. In ma ba su san Allah ba, waɗanda ka roƙon gumki su roƙai, amma dai su ba su. Wal ardi, da ita ƙasa kanta, wa ka arzita ku daga ƙasa, bin nabati, da hidda tsire? Akwai mai dabara hidda tsire? Sai dai shi reno ne in ya hito, ya noma, ya sa taki, ya yi komai ya kai, amma dai bai iya hidda tsire. Sai ya shuka, ido ɗaya zai sa sai sadda. A ilahun, akwai wani abin bauta ma'a Allah, tare da Allah? Ai la yaf'alu shay'an mimma zukira, ba wanda ka iya aikata wani abu daga waɗanda da muka ambata, illa Allah, sai dai Allah. Ashe ko wala ilaha, ba wani da ya cancanci bauta ma'ahu, tare da shi. Qul, Allah ce ya Muhammad, ka ce musu, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya cewa anna ma'i ilaha, akwai wani abin bauta tare da ni. Fa'ala shay'an, da ya aikata wani abu mimma zukira. Dan yana yawa wani ya ce ga wanda ka yanzu, ko ya ce ne ko wani abu ko. To duk wanda ya faɗi wani abu cikin waɗanda, ku ce ya kawo hujja. Wa sa'aluhu an waqti qiyamis sa'a, sun tambaye shi lokacin tsayuwar alƙiyama. Fa nazala, sai wannan aya ta gaba ta sauka.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Qul, Allah ce ka ce musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba. Duk waɗanda a cikin sammai da waɗanda a cikin ƙasa ba wanda ya san gaibi. Wai da mutum da aljani da mala'iki, ba wanda ya san gaibi. Min al-mala'ikati wan nas, na mala'iku da mutane ba su san ma gaba anhum, abin da ya faku daga gare su ba, illa Allah, sai dai Allah. Lakin sai dai Allah shi ya alamu, ya san abin da aka faku cikin sammai da ƙasa. Wa ma yash'uruna, su kafirai ba su san ayyana yub'asuna, sanda za a tada su. Ko kuwa ma yash'uruna, su waɗanda a cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya ba su san sanda za a tashi alƙiyama. Tunda an ce ayat ta sauka ne yayin da su kafirai suka tambaya annabi don su kule shi, yaushe za a tashi alƙiyama? Allah ce ka gaya musu, wanda a cikin sama da ƙasa ba su san gaibi ba, kuma ba su san za a tada su. Bal, ka bar ma wannan magana. Shin hal iddaraka ilmuhum fil akhirah, ilmin su ya riski lahira ne? Ba iyaka ilmin su na duniya ba.
To ina ilimin su ya kai ga ma har lahira har su tambayi lokacin da alƙiyama za ta tashi? Ai ko ilimi mataki mataki na. Yanzu sakandare ne ba ga don mutum ya ƙara sakandare yana cewa PhD zai yi ko master zai yi. Babu qualification. To ba su da qualification na neman sanin alƙiyama don ilimin su bai ko ƙare wanda annanan ba. Bare su kai lahira.
Allahu Akbar.
Iddaraka ilmuhum, shin sanin su ya riska fil akhirah? Iddaraka da ma'aunin akarama, ga wata qira'a adaraka. Wannan ta tashdidud dal, iddaraka. Amma asali dai tadaraka ne. Ubdilat ta'u dalan, sai an ka canza ta'un harko dal, wa udgima an ka sa ta fi dal cikin dal. Wasu ba an ka jawo hamzatul wasli, tunda bai yiwa a tashi da idgami. Idgami da sukuni duk ɗaya ne, ba a tashi da harfi ɗaurarre, dole sai an jawo wani abu da zai ɗarme shi. Haka nan mudgami ba a tashi da shi, sai an ka jawo hamza ya zan iddaraka. Ai balaga wala hika, ilmin su ya kai, ya riski autata ba a koko sun biyo, sun bi mataki mataki har sun ka kai ga sanin sanda za a alƙiyama, a ce duk sun ƙare ilimin duniya, yanzu lahira suka bincike. Hatta sa'alu an waqati maji'iha, balle har su tambayi lokacin zuwarta. Laysa al'amru kazalika, ba haka lamari yake ba. Ba su kai wannan mataki ba. Bal, bari wannan zance, hum su fi shakkin minha, suna cikin kwankwanto ga alƙiyama, shakka suka yi ga tashin ta, shi yasa suke tambaya, tambayar ta musu ce, ba ta neman asali ba. Bal hum minha amun, kai bari wannan magana, su makabci ne, sun makabce da gare ta. Makabciya ta zuciya ta amuna. Min amiyal qalbi ne, na makarcewar zuciya, wa huwa ablagu mimma qablahu, ya hi kai matuƙa bisa ga wanda ya gabata. Don abin da ya gabata shakku, aka ce bal hum fi shakkin minha. Ya ka ce kai bal hum minha amun. To cewa sun ma makarce ba su ko ganin ta, ya hi kai matuƙa bisa ga suna shakka a kanta. Wal aslu, asalin amuna amiyuna, wastasqalatil lamma, sai zan lamma ta yi nauyi alal ya'i akan ya, fa nuqila, sai an ka ciratar da lamman nan ta ya ilal mimi zuwa ga mimi, ba'da hasfi kasratiha, bayan an shahe kisranta.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa qala allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce sun ce, ba ce ƙalu sun ce ba. Gashi ko ana magana akan su, lamiri ya ishe su, tunda ana magana ne da su. An ce iddaraka ilmuhum fil akhirah, sanin su ya kai lahira. Aka ce bal hum fi shakkin minha, kwankwanton ta suke yi, su makabtaci na daggare. To maimakon a ce sun ce, sai aka ce waɗannan da aka kafirai sun ce. Don a yi musu rijista da kafirci, kuma a san kafirci ya ɗauke su ga cewa haka, kuma musun abin nan da suka musu kafirci. Sai aka ce ƙalan lazina kafar, waɗannan da aka kafirai sun ce, fi inkarin ba'as, ga musanya tashi. A iza kunna turaban, wai ko in mun koma turɗa, wa aba'una, da mu da ubannanmu, a inna la muhrajuna, wai ko mu abin fitarwa ne, za a koma tar da mu, a hidda mu min alquburi, daga kabruka. Laqad wa'idna haza nahnu wa aba'una min qabl. Suka ce haka aka tai muna alƙawari tun kakanni da uwaye har zuwa gare mu. Aka ce a tashi za a yi. In haza, kai wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, tatsuniya ne da ƙarere na mutanen farko. Magana mutanen dorita. Jam'u ustura ne shi asatir. Ma sudira min al-kadhib, abin da an ka rubuta na ƙarere, tatsuniya.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Siru fil ardi, ku tafi cikin ƙasa. Ba dole sai da ƙafafu ba, ko da tunani kana iya tafiya. Yanzu mu tahi zuwa garuruwan Samudawa, mu tuno ga tunaninmu, ko ba mu tahi da ƙafafunmu ba, mu ga ya an kai da su. Mu tahi ga Adawa, mu je ga mutanen Lut, mu je ga mutanen Nuhu, mu je ga mutanen Ibrahim. Ko da ba mu je da ƙafa, mu je da tunani. Fanzuru, ku yi nazari. In an ce ku je da ƙafafu, to ku kallo da ido. In an ce ku tafi da tunani, fanzuru, ku yi nazari. Kaifa kana aqibatul mujrimin. Ya ƙarshen masu laifi ta kasance. Masu musun abin da kun ka musanya gabanin ku, ya sun ka kasance. Halaka ta biyo bayan su. Bi inkarihim, da musanyawar da suka yi. Wahiya, ita ce halakuhum, halaka su bil azabi, da azaba. Ai shi ya biyo. Da haka ku jira halaka kuma idan kuka ci gaba da ƙaryata abin da manzanni da littafai suka zo da shi. Wala tahzan alaihim, kar ka damu, kar ka yi bakin ciki a kansu. Duk wanda ya zo da gaskiya an ka ƙaryata shi, zai ji ciwo. Shi da Allah ka bashi haƙuri, ce kada ka yi bakin ciki. Wala takun fi daiqin, kar ka zan cikin kunci, mimma yamkuruna, daga abin da suke shiryawa na makirci. Don ba su tsaya ga ƙaryatawa ba. Yanzu sun koma abokan gaba, suna nan suna shirya makirci ne yadda za su ga ƙarshe ne. Shi yasa Allah ce kar ya damu da ɗayan biyu. Kar ka damu akan ƙaryatawa su, sannan kada ka damu akan makircin da suke shirya. Tasliyatul lin nabi, son ce bakin ciki na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai la tahtammu bi makrihim alaika, kar ka damu da makircin da suke shiryawa akan ka, fa inna nasiruka, mu za mu taimake ka, alaihim, akan su. Adafan ala qul, adafi ne ga qul siru, don haka an ce ku haɗe su. Ku tafi cikin ƙasa, sannan kuma kar ka damu da abin da suke shirya.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Wa yaquluna, suna cewa, mata hazal wa'ad, to wai wannan alƙawari da ake mana na azabta mu za a yi sai yaushe? Tambaya ta ta izgili da musu. Shin yaushe na za a yi mana azaba in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya fi da azaba cewa akwai? Qul, Allah ce ka ce musu, asa an yakuna radifa lakum ba'dul ladhi tasta'jilun. Yana yiwa sashen abin da kuka nema a gaggauto ya yi kusa. Ko ba duka ba, ai akwai sashi. Akwai halaka, akwai azabar duniya. Sashe ta daga azabar lahira. To yana yiwa sashen abin da kuka nema a gaggauto ya zan ya yi kusa, ai qaruba, ya kusa. Fa hasala lahum al-qatl. Sai gashi ko bayan saukar ayar da kashi ya afku, an kakkashe su bi Badarin, can Badar. Duk masu wanga izgilin an zo yaƙin Badar duk an kakkashe su. Wa baqil azab, kuma sauran azabar yatihim, zai zo musu ba'dal maut, bayan mutuwa. Ai suna can sun haɗu da sashi.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka, Allah ce lalle haƙiƙa Ubangijinka, lazu fadlin, ma'abuci baiwa ne, yana falala alal nasu, ga mutane. Wa minhu, cikin falala ta ne ta'khirul azabi, jinkirta azaba anil kuffari, daga kafirai. Suna kafirci amma an jinkirta azaba saboda wasunsu su cimma yawan azabar da aka yi musu ta ƙaru. Wasu waɗanda aka rabo su dawo su tuba, sai su huta da wannan azabar ba za su shahe su ba. Da wasu hikimomi da Allah ya san da su, wanda shi ya sa abin da ya sa jinkirta azaba. Wasu kuma yana ba su lahiya, walgina da wadata. A baka kuɗi baka gode ba kuma a ƙara. A baka lahiya kuma baka bauta Allah da sako ne kaka da ita kuma ya baka ƙara. Walakin na akasar, Allah ce sai dai mafi yawan mutane la yashkuruna, ba su gode ma Allah. Fal kuffaru la yashkuruna ta'khir al-azab li inkarihim wuqu'ahu. Su kafirai ba su gode ma jinkirta azaba don dama musu suka yi azaba, ganin suka yi dama babu ta.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wa inna rabbaka, lalle haƙiƙa Ubangijinka, la ya'lamu, ya san ma tukinnu suduruhum, abin da zukatansu suka ɓoye, ai tukhfihi, suka ɓoyewa cikin zukatansu, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyana. Ita batun wai ka zo ka yi magana a sirce, a'a, abin da ma ka ɓoye cikin zuciya ya san. Wanda ya san ya alamu ma to su bihi nafsu, wasawasi ma da rai kana sama, Allah ya san da shi. Da abin da suka bayyana wa da alsinatihim, da halussansu, duk Allah ya sani. Wa ma min ga'ibatin fis sama'i wal ardi, ba wani abu da a ɓoye cikin sama ko ƙasa, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mai bayani. Ko mutanen duniya da sun ka ƙware ga ilimi, ba komai suna da ba. Da iccen da aka garkaka, da dutsen da aka kusa gare, da yar shigifar da kai, duk an zo town planning ana ci ai ga su. In dai an yi su bisa ga tsari. Wuraren da aka shiga, jirage ma ka zuwa su ɗauki hanyoyi da hoton komi. Yi mosaic a zuwa. To bale Allah da ya tsara komi kafin shi. Allah ya san duk abin da aka fake cikin sammai da ƙasa. Kuma in an ka ɗauko Lauhul Mahfuz, shi ake kitabun mubin, za a ga komi gashi nan. Ga map ɗin duniya, ga inda komi yake. Bayyinan, littafi bayyananne, huwa Lauhul Mahfuz, wa maknunul ilmi, da kuma can ɓoyayyen sanin Allah ta'ala. Wa minhu, cikin abin da an rubuce akwai ta'azibul kuffar, azabta kafirai. Shi ma yana ciki.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Inna hadha alqur'ana, Allah ce lalle wannan Qur'ani ya qussu, yana labartawa ala bani Isra'ila almawjudina, waɗanda an ka sama fi zamanin nabiyina, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bani Isra'ila da suka yi lokaci da Muhammad, Qur'anin yana labarta musu akasarar lazi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suke saɓani ciki. Wato yana kwance musu rikici da suke ga Taura da Injila. Yana musu sharhinta, yana hishe su duhun abin da shige musu duhu. Kaga yana ƙara musu sani. Ai bi bayani ma zikira ala wajhi rafi lil ikhtilaf, yana musu bayanin abin da an ka ambata cikin littafin su bisa ga fuskar da ke ɗauke duk wani saɓani bainahum da tsakanin su. Law akhazu bihi, inda sun yi riko da shi, wa aslamu, suka musulunta. Wa innahu lahudan, kuma lalle shi wannan Qur'ani wallahi shari'a ne min dalalata, daga ɓata, wa rahmatan, jinƙai ne lil mu'minina, ga masu imani. Zai jinkance su min al'azabi, daga azaba.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum, yana hukunci tsakaninsu, ka gairihim, kamar yadda zai yi ga waninsu, yawmal qiyamati, ranar kiyama, da su bani Isra'ila da waninsu, duk Allah zai yi hukunci bi hukumi, da irin nashi hukunci. Da cewa hukuncin Allah ka san na gaskiya aka da adalci. Allah zai yi hukunci tsakaninsu da irin hukuncinsa, adalci ke. Wa huwa al-aziz, shi mabuwayi ne. Dama wanda bai rinjaye ka ba bai iya hukunta. To shi Allah marinjayi ne, ya fi ƙarfin kowa. Ba wanda kaka wa hukunci ya ce bai yarda ba. Allah kan ya wuce.
Al'alim kuma masani na bima yahkumu bihi, da abin da ke hukunci. Kaga ya cika shuruɗul qala'i. Dama sharaɗin hukunci ya zan kana da izza. Ba ka gamawa da mutum ga hanya ɗaya kai mai hukunci, ba ka alƙali. Sai ka ce ka saki mata, sai ce ko shi ya saki ta haka su shiga.
Akramakallah. Allahu Akbar.
Don dai kana da malami ko kana a ce ka hukunta ma mutum kisa.
Izza.
Bai yiwa don baka da wannan izza. Galaba ba baka. Sannan kuma al'alim, masani. Don shi ko wanda bai da sani bai hukunci. Amma an ka haɗa izza da ilimi, sai wani hukunci sun. Fala yumkinu ahadan mukhalafatu, saba mai bai yiwa ga wani mutum bai da ƙarfi. Kama khalafal kuffar fi dunya anbiya, kamar yadda kafirai na suka saba ma annabawa. To can lahira ba wanda ya isa Allah ya bai hukunci ya ce bai yarda. Na an ce mai Allah guda na ya ƙi yarda. To can in ya sa shi wuta, babu magana bai yarda ba, babu inda zai abin. Fatawakkal ala Allah. Allah ce ka dogara ga Allah. Ya ce ma annabi ne ka dogara ga Allah. Innaka alal haqqi, tunda kai akan gaskiya kake, al-mubin, kuma banda a bayyane gari. To ko alƙalan duniya an adilai ne, kana mai gaskiya kana jin tsoro. Da confidence zaka. Siƙi bihi, ka amince da Allah da hukuncinsa. Domin kai akan gaskiya kake kuma bayyana na addinul bayyin, addini bayyana ne, fal aqibatu laka, don haka can ƙarshe kai adda nasara alal kuffari akan kafirai. Summa daraba amsalan lahum, sannan Allah buga ma misalai, ya ce misalin kafirai bil mauta, ya misalta su da matacci, wa bis summi da kurame, wa bil ummi da makafi, fi adami tadabburihim, da rashin lurarsu, bima yasma'una, da abin da suke ji, wa tafakkurihim, da rashin tunaninsu, fi ma yarawna, da abin da suke gani. Ga ayoyi nan da waɗanda ake ji da waɗanda ake gani, amma duk da haka sun makabce ga waɗanda ake gani, sun kurumce ga waɗanda ake ji. Sai ya kamanta su da matacci, kurame, makafi. Fa qala, sai ya ce:
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Innaka la tusmi'ul mauta, kai baka iya jiyar da waɗannan matacci. Wato ya kamanta su da matacci da rashin ji. Wala tusmi'us summa, baka iya jiyar da waɗannan kuramen addu'a a kira. Iza wallaw mudbirina, musamman in sun juya suna ba da kai. Wannan ƙarin takidi ne. Wajen kurma sai aka ce in ya ba da bai. Don yana yawa in ya fuskanto ka cikin bayanin ka akwai body language. Kila cikin bayanin ka ya lura da motsin jikinka ya gano wani abu. To kuma ya juya bai ba ka kallon. Da haka ba za ka jiyar da kurame ba, musamman sadda suka juya suna masu ba da. Bi tahqiqil hamzatayn, da tabbatar da hamza biyu. Da hamzar du'a'u da ta iza. Du'a iza. Ko a yi tashilin ta biyu baina ha wa bainal ya'i. La tusmi'u summa du'a iza wallaw. Wa ma anta bihadil ummi, ba ka iya shiryar da makafi an dalalatihim, daga ɓatansu. In tusmi'u, ba ka iya jiyar da kowa sama'a ibhamin, jiyarwa ta fahimta, wa qabulin, da karɓa, illa man yu'min, sai wanda ya yi imani bi ayatina, da ayoyinmu na Alqur'ani. Wa hum muslimuna, kuma ya zan su musulmi ne. Mukhlisuna, masu tsintsincewa bi tauhidin lahi, da ɗayanta Allah. Mumini musulmi shi kake iya jiyarwa wa'azinka ya amfane sa. Amma su matacci, kurame, makafi, ba za ka iya shirye da su.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. صدق الله العظيم.
Na azaba ya afku a kansu, ai haqqal azabu an yanzila bihim fi jumlatil kuffari. Idan lokacin saukar azaba ya wajaba a kansu da su da sauran kafirai, akhrajna lahum, Allah ce za mu fitar musu dabbatan, wata dabba, min al-ardi, daga cikin ƙasa, tukallimuhum, da ke musu magana. An ce naqatu Salihu ce za ta sake hitowa. An ce kuma wata dabba ce tukallimul mawjudina, da za ta magana da waɗanda an ka sama hina hurujiha, lokacin fitowarta. Bil arabiya, kuma da larabci take magana. Taqulu lahum, tana ce musu, min jumlati kalamiha, daga cikin jimlar magana da take, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Nace shi abin take cewa lalle mutane sun zan ba su da yaƙini da ayoyin, suna shakka da kwankwanto. Ai la yu'minuna bil qur'an, ba su imani da qur'ani. Ai kufaru Makka, wata qira'a innan nasa ko anna, to ya ka karanta anna da fata, to za a kaddara ba. Tukallimuhum bi annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. La yu'minuna bil qur'ani al-mushtamil ala al-ba'th wal hisab wal iqab. Ba su imani da qur'anin nan da ya tattara akan cewa akwai tashin alkiyama da hisabi da azaba ga waɗanda suka kafirce. Wa bi khurujiha, da hitowar wannan dabba, yanqadi al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Umarni da alheri ko hana munkari ya yanke, ba a koma wa'azi bayan ta, sai kowa shi ta kare. Wala yu'minu kafirun, kuma duk wanda ta iske kafiri to haka zai tafi, ba zai yi imani ba. Kama auha Allahu ila Nuh, kamar yadda Allah ya taɓa aiko ma Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Cewa yanzu ba sauran wanda zai imani cikin mutanenka sai dai wanda dama yake mu'mini. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.